أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna muku fata alkhairi. Game da matsala ta amosanin ido da kuma abin da ya shafi ƙaiƙayin ido da abin da ya shafi wato ƙaiƙayin kunne da abin da ya shafi majina mai tsayawa kai ta kakari. To akwai maganin da muka faɗa wanda muka ce a riƙa jikawa a yi amfani da shi. Mutane suna ta tambayoyi da yawa akan abin da ya shafi wannan matsala. To shine za mu haɗa wa mutane a aikace su ga abin da muke nufi domin su ma su aikata. Wannan ita ce garlic. Ma ma'anar garlic shine abin da ake kira da Hausa tafarnuwa. Tafarnuwan nan ita ce muka ce za a riƙa jiƙa ta ana sha, ba dandaka ta ake ba, ba yanka ta ake ba. A sannan kuma a wancan bidiyon mun yi magana maza da mata, manya mutane. So ina ga a wancan bayanin ba mu magana akan yara ba. So wannan karan banda yara, ba za a ba yara wannan wato garlic ba. Kamar da kuke gani dai, wannan ita ce garlic, wato ma'ana tafarnuwa kenan. Idan za a jiƙa ta yanzu kamar yadda nake magana, ƙwallo ne nan za ku gani akwai sala ɗaya, sala biyu, wajen sala huɗu a jiki. To lokacin da za a amfani da shi, za a ɗauki sala guda. Wannan ita ce sala guda wadda za a ɓare ta. Idan an ɓare ta, ita ce za a jiƙa. Ba a buƙatar wato ya'ani a yanka ko kuma a kwankwatsa kamar yadda wasu suke yawan tambaya. To kun ganta haka kawai, abin da ake buƙata kenan. Ɓawon jikinta kawai ake buƙatar cirewa. Idan kai haka, ka gama amfani da ita. Wannan ita ce idan muka ce sili guda, to abin da muke nufi da sili guda kenan. So idan kai haka, abin da ake buƙata kawai sai dai ka sa ta a ruwa. Misali, za ka ɗauko cup. A wancan karan na ce glass cup, to sai wasu suka yi ta tunanin cewa in ba a glass cup ba, ba za a yi amfani da ita ba. A'a, kowane irin cup ne wanda girman shi ya ɗan fi wannan kaɗan, ko wannan ɗin ma zai iya yi, amma musamman idan ya fi wannan kaɗan, kamar ƙaramin kofi kenan, za a iya amfani da shi. Idan ka same shi, sai ka aje shi haka, sai ka ɗauko garlic ɗin sai ka sa. Abu na gaba kawai shine za ka zuba ruwa. Za ka zuba ruwa, ka zuba ruwa kamar cikin wannan kofin ma ya wadatar. So idan ka zuba ruwa, za ka yanda kuka ga na yi haka, so haka za ka bar shi. Ana jiƙawa ne kamar bayan sallar isha'i haka. To idan ka jiƙa, sai a samu murfi ko wani abu mai kamar murfi wanda za a iya rufewa, sai a rufe bakin wato kofin da shi. Misali, za a iya samun murfi kamar wannan sai a rufe. So in aka rufe shi, za a bar shi sai da asuba. Idan aka dawo sallar asuba, a haka za a bar shi yanda aka yi ɗin nan. So aka dawo sallar asuba shine za a je a ɗauko shi, a buɗe shi, sai a cire ya'ani tafarnuwan. Za a cire tafarnuwan. Aka cire tafarnuwan, shi kenan, sai a ɗauki ruwan sai a sha kafin a ci komai. To wannan shine haɗin da muka ce a riƙa yi wanda zai tafiyar da dukkan amosani mai sa ƙaiƙayin kai, mai fitar da gari, mai saukowa ido, ido ya jajawur, ido ya dingi wato ƙaiƙayi, ido ya dingi kwantsa. In aka yi wannan haɗin, insha Allahu duk inda ka daure ko kika daure kika yi wannan haɗin tsawon wata ɗaya, za ki kira mu kuma ki mana addu'a. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa a ci gaba da haɗa. Wannan wanda aka cire ta tashi aiki kenan, sai dai a ɗauke ta a je a yi abinci da ita ko a yi wani abin da ita. Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wayi gari, wato gobe za a ƙara jiƙa wata, to za kuma a ɗauko wata ƙwallo sili guda daga cikin wannan sai a ƙara jiƙawa. So haka za a ci gaba da yi har tsawon wata ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba kowa lafiya.
Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen ku mun wato sababbin shirye-shiryen mu mun dora da za su riƙa zuwa muku a wannan kafa ta Tilawa TV. Za mu ci gaba da kawo muku a aikace insha Allahu. Ma'assalam.